Ka dawo kenan.
Ya na kana mata guga kuma?
To aiki ya mata yawa, dole ne in karɓi kayan ta ungogi. Amma gaskiya kai baka da imani ma wallahi. Matarka a ce ka dinga barinta tana guga da kanta. Ni fa lokacin da nake ƙasar waje fa duk ƴan matan da na yi wanki da guga ni nake musu. Ai mata ba a barin su sha wahala. Haba Malam Nasiru.
To banda abinka, nan ai ba ƙasar waje ba ne, kuma a gidan nan akwai washing machine, kuma bayan washing machine ma tana da mai guga, ai tana da kuma mai aiki, yare da take zuwa tana taya ta aiki kullum da safe.
To amma dai ai ba wai haramun ba ne ko?
Ina zuwa.
A batta.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai, ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba.
Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shaidani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka, in Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Idan ya mutu wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Yauwa, kai Usman, dama ran nan na aike ka na ce ba canji zan baka wani abu, dan haka gashi. Kai kuma tunda aikin ka kiwiya ba za ka taɓa cin ko sisi na ba.
Kaga ko ni da Nasir duk ɗaya muke, saboda haka ni ma ƙiwar ce da ni.
Allah malam. Gaskiya ne. To kenan abin da ake faɗa akan ku gaskiya ne ko?
Ƙwarai kuwa gaskiya ne, ni ma ƙiwar ce da ni.
Kun yi wa kanku.
Dama na ce duk inda kake sai na nemo ka. Kai dan rashin mutunci yanzu ka je gidana matata ta ma magana kuna wasan jifa ka zage ta?
Ni.
Ba kai ne Usman ba? Ba kai ne Usman ba?
Eh, ni ne.
Har dan wannan yaron ya je mun matata tana mai magana ya zage ta suna wasan jifa?
Wannan yaron
Ba shi ne Usman ba?
A ba shi ba ne, wannan ai Nasir ne.
Kuma ya ce shi ne Usman.
Ai ba shi ba ne. Ka san ya
Maganin ka san gwaninta shi ma To shi ma ɗayan zan kama shi aje a jikinsa.
ka san shi. Ya haƙuri.
Kaga gwaninta ta kyau ai.
Ka Yana irin wannan, kaji ko? Ya haƙuri, ya haƙuri. Aba Malam Ibrahim. Ka mu faɗa da mutum sai ka ce yaro. Aba Malam Ibrahim.
Nasir, ka tafi gida kaji? Ka yi haƙuri, kaga tun safe kake zaune a gidan.
Kawai ki bar ni in jinyarsa.
Bar ka kai jinyarsa. To ai a gida za a neme ka. Ka koma zai samu sauƙi, kai haƙuri kaji?
Ni wallahi in na tafi ji nake uwa zai mutu.
Ba zai mutu ba, zafin ciwo bai kawo mutuwa ba. Kai haƙuri.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ha? Ka gani? Daman na ce sai an biyo shi, yanzu nake mishi magana ya tafi gida.
Kuma yanzu Alhaji ne ya dawo ya gan shi a gida bai ce in zo in tafi da shi. Ya dawo ya ji shiru baya gida.
Yaran namu ne sai addu'a. Sun shaƙu sosai. Ɗazu nake magana yana zaune fa ya sa shi a gaba.
Allah sarki.
Ni kawai ki ce mai ni sai ya warke zan dawo.
Sai ya warke zaka taho. Haka zan je in ce mishi?
Ni ma in koma wajensa.
Lallai kam. Sani bari in juya in je gida saboda kai ya ji nema shiru.
Gaskiya ne.
Ko?
Eh, gaskiya ne, ya kamata mu taya yaran mu nan da addu'a.
To Allah ya haɗa
Shaƙuwan nasu yayi yawa.
Allah ya ƙara haɗa kawunan To sai an jima.
Amin summa amin. To shikenan. Ki huta gajiya. Na gode.
Ba wai daɗewa zan yi na fita ba, ba na abu ko?
Kaga yaron nan Nasir bai shigo gidan nan ba yau kwata-kwata.
Ai tun da kika ga har yanzu bai zo ba, to duk yadda ake mahaifinsa ne ya hana shi zuwa da wuri. Domin kin ga yadda muka da shi jiya, ina ya tafi gida, ya tafi gida, ya makale saboda abokinsa har sai da dare. Gida.
Kaga dan halal.
Alaikum salam.
Usman, ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Wallahi alhamdulillah.
Ya Usman ɗin?
Wallahi lafiya lau. Ya abban naka?
Lafiya ƙalau, shi ma ya bani kuɗin siyo mai ma lemo da ayaba.
Kai Nasir, ko dai kai ka takura mishi ya baka kuɗi?
A'a, kawai ce mai na ya bani kuɗi in mai wannan guzurin dubiya.
Kai, yaran nan Allah ya muku albarka. Allah ya raya mana ku.
To, babu damuwa, Allah ya maka albarka. Ka je ka same shi a ciki.
Da lafiya.
Allah ya sa. Watan Allah shi yake halitta. Yaran yanzu sai ki ga Allah ya halicce su da kaifin basira da hankali. Kin ga yanzu dai a shekaru irin nasa ya san abokin nasa ba ya kuma in har bai zo gurinsa ba shi ma ba ya ji daɗi.
Eh?
Kin ji har ƙoƙari yake ya je su masa lemo da ayaba. To Allah ya ba su tare.
Amin.
To ai ina ganin bari in tafi ko?
To shikenan.
Ko da na zan da dawo da wuri ko?
Allah ya tsare. To shikenan.
Sai ki wanka ki shirya.
Yau sai ka dawo.
Na gode.
Allah ya tsare.
Yawwa Akamo. Kana lafiya? Yawwa Akamo. Tsada Allah bayani zan ma. Ina proposal ɗin da muka rubuta? To yanzu an yi approving. Da Allah kai ka ji matsalar ka, wa yake magana wani inyamurin Kirista ko menene? Ba wannan magana ake ba, ana maganar Najeriya da 'yan Najeriya. You are entitled a baka kwangila. Kai ma ɗan ƙasa ne. To ka kwantar da hankalinka, yanzu an riga an tabbatar da wannan abin. Yanzu kawai sa hannu za yi mu je a ba mu kuɗin da za mu fara aikin nan. Eh. Abeg stop disturbing yourself. I'm telling you, it has been approved. Hey, we'll get our money very soon. Don't worry. Come, where you there now? Where you there now? Okay, you dey Abuja, ba? Let me see. What we'll do? Enter plane tomorrow. Come meet me for office in the morning. I go there office. I go work for you for office. Wahala no dey come. Money, money. Ake ake. Again, ya ji kuɗi. Kai, kai, zo nan.
Kaga yaron nan.
Lafiya kake kuka? Eh? Me yake kuka kai?
Wai tun ɗazu yana ta kuka a cikin ɗaki fa. Wai saboda baban Nasir an mishi transfer za su koma Kaduna. Shine yake ta kuka, na ce haƙuri yaƙi.
To daina kuka, yanzu abin da za a yi. Idan aka yi hutu, ni da kaina zan ɗauke ka kai ka garin Kaduna. Ai shi baban nasu ɗin shi ma babanka ne. Sai ku hutu gaba ɗaya ka gama a can. Eh? Amma me yana kuka? Da Allah ka daina kukan nan, duk bata taso ba. Eh?
Allah ka wannan bisma.
Ka kwantar da hankalinka, kana magana ka bi su. Yanzu idan ka bi su, ya maganar makaranta ta Islamiyya, kana makarantar boko. Idan ka yi haƙuri aka yi hutun nan na kai ka.
Allah ya tabbata aka girma kuka zama mutane, ai ni da kaina zan biya maka kuɗin makaranta a ƙasashen Turai da kai da abokinka. Ai na fi kowa farin cikin yadda kuke tafi da wannan abotaka ta ku. Shin idan gobe ta zo in ba ma nan, ai ku ne. Kaga zumuncin ku ya ɗore tun kuna yara. Ka daina wannan kuka. Ka ji? Sauƙi hannunka, daina kuka. Yanzu me kake so? Abin da za yi, idan na fita in direba ya zo, da Allah ki sa ya ɗauke ku ku shirya, ki kai shi Shoprite ya ɗan yi siyayya, sai a je a bawa Nasiru, a ce ga hannun tsaraba ce, kuma ku ce ina ga ka ce ina gaida baban nasa. Ka ji? Ka daina kuka da Allah. Ku je a shirya shi da Allah. Allah kenan.
Kana nan kana jira na?
Ki bari kawai. Wallahi ji nake kamar kar in tafi ofis ɗin nan.
Ni ma tursasa zuciyata ne akan abin da ya fi abin da kake so muhimmanci.
Ban gane ba, me ya fi abin da zuciya ke muhimmanci?
Zuwan ka ofis mana.
Kina nufin zuwa na ofis yana da muhimmanci sosai a wajenki?
Kaga gwara ka tafi ofis, ni kuma in zauna a gida, kaga kenan mun raba wa kanmu aiki.
Haka ne. Ban hulata. Yawwa. Yaya? Gwanin naki yayi kyau?
In akwai abin da ya fi kyau kyau ma, ai ka fi shi kyau.
A'a, ban da zolaya, ina madubi, barin duba madubi.
Ban yarda ba gaskiya. Har akwai abin da kai zaka gano a madubi wanda ni ba zan kasa ganin sa a tattare da kai ba.
Gaskiya kika faɗa. Yanzu dai kin ga bari in tafi. I love you. Sai na dawo.
I love you too, mu je raka ka.
A'a, ki zauna a gida ko ba sai ki raka nan.
Mu je ka raka ka. Wannan fira ba a nan ya dace ba. A can ofis ya dace in je in.
Tunda mota ta fito? To. Ba na son ki dinga fita saboda.
Allah ya taimake na.
Kai ba ka jin tsoro ne, Lado? Kullum ka gani na gaya maka daina towa da gudu, kar ka je ka faɗi fa ka ji ciwo wata rana.
Allah dan dai Alhaji. Alhaji, ai Alhaji, ni ba bi nake ni. Ko ba kama Alhaji, ka san abincin mata ba da daɗi fa. In ji kwaɗo da ya din kunama. Alhaji, ni ai wannan gudun da nake yi riba biyu ne. Alhaji, riban farko kaga na motsa jikina. Ni ba ta mi kuma Alhaji, in ban kyauta nama ba to wa zan kyauta dawa. Allah ya taimake ka.
Lado kenan, mai gadin naka da abin dariya yake.
To ni maganar ta sama sai na nutsu sosai kafin nake fahimtar me ke faɗa.
Adiya kenan. Ai adiya ni ba ta mata ni kowa ya ni taɗi.
To, Yanzu je dai ka buɗe min gate, na ga sai kallon ta kake.
Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka Alhaji, na isa.
Kin san fa ni kishi ne da ni, ko shi ba so nake riƙa kallon ki ba. Yanzu ba zan je, ki min addu'ar da kika saba.
To, Allah ya ba da sa'a, Allah ya kare min kai, Allah ya kai ka lafiya ya dawo min da kai lafiya, alherin da yake cikin wannan ranar Allah ya sada ka da shi.
Yawwa, matar arziki.
Sannan a kula. Kuma sannan in ka je ofis kar ka tunawa da ni, kar ka je ka manta da ni.
Ai dole ne in daga tuna da ke, matar arziki, sai na dawo.
A'a, ina nan har sai na ga tafiyanka.
Shikenan.
Gaskiya ni fa wannan salon da sake. Ni ma fa wata rana dole in raka ka ofis ɗin taya ka aikin nan.
Ki raka ni ofis?
Eh mana.
Eh to, in kika raka ni ofis kika taya ni aiki, kin ga zan ji daɗi amma kuma zan ji haushi.
A'a. Ya za ka ji daɗi kuma ka ji haushi a lokaci ɗaya?
Kin ga zan ji daɗi saboda kin taya ni aiki, kin ga kin rage min aiki. Zan ji haushi kuma saboda ba na son kowa ya kalle ki.
Gaskiya yana ka cika kishi.
Ba wai kishi ba ne, ni fa wallahi ban da garin neman gida kada a rasa ido. Da sai in ce ma fita ba za ki dinga yi ba, amma mutane yanzu sai a dinga cewa wancan ya cika kulle, daga na wuce shi a haka, idan na ƙarasa wucewa sai a ce ya cika kulle, matarsa ko fita ba ta yi.
Bari tashi in je in duba abincin nan.
Ni ma ba na fara jin ƙanshi, kin san ki da iya girki.
Ka daina fasawa.
Ai lokacin da muka je Agadas da kika man wata miya, ai sai na ji kamar mu wuce mana yi sauri. Matar arziki zan.
Allah sarki matata. Na gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya bani kyakkyawar santaleliyar kyakkyawar da ya bani kuma in ganki cikin kwanciyar hankali.
A'a, lafiya na ka dawo?
Wallahi abin da yake faruwa, zuciyoyina ne guda biyu suke ta muhawara. Wannan ya ce kar ka je aiki, matarka ba ta da lafiya. Wannan ya ce je ka aiki, matarka na da lafiya. At last sai zuciyata wadda ta ce kar ka je aiki, zo ka yi jinyarta, ta cinye. Kawai sai na ce bari in da in yi jinyar ki. Ina zuwa kuma sai na ga kina chatting.
Wallahi da gangan maka, lafiya na kalau. Na maka ne saboda ka dawo da wuri, saboda na ga ce baka yi saurin dawowa da wuri ba ne. Amma ka yi haƙuri.
But are you sure sai lafiyar ki kalau?
I'm serious, lafiya na kalau.
To shikenan, yanzu kin ga bari in yi sauri in je office saboda na tabbatar ma ina da aiki, amma na ce lalai lallai kowa ya huta saboda yan lele na ba ta da lafiya.
A'a, bari tashi maka rakiya.
A'a, kwanta ki huta, aiki na da ni, ni zan fita ranar nemo miki, ke ki kwanta ki huta.
A yanzu zaka dawo gidan nan so 100 sai na maka rakiya so 100. Mu je raka ka.
To shikenan.
Ai ban iya ba, ina na ɗani. Ina da na ɗani. Ina da ɗan nan na gidan da yawan ɗan ga da nan gudun ko da yau ne. Me ga ci haka ne? Ai ban iya ba, ina na ɗani. Ina da na ɗani. Na ina inna na Muhammadu da tuna na dan na na ina inna na Muhammadu da tuna na dan na. Annabi, Annabi, dan Allah ka yi haƙuri.
In yi haƙuri me kaman kake bani haƙuri?
Annabi, ka san ni duk ranar 25 ga wata ni kuma ranar farin ciki na ne, Alhaji. Kaga abu biyu ne, na farko ranar aihuwata ne.
Kai da ya kamata a ce ka shirya mana gagarumin birthday a gidan nan shine zaka zo kana rawa a tsakiyar gida saboda ƙeta?
Allah dan ni ajiya ai nadin kuɗi ne. Nadin kuɗi ne da nake yin dan nan da dan da kaina.
To shikenan, tun da rashin kuɗi ne, ni dai ina biyan ka albashin ka, je ka buɗe min gate.
To Allah da na ko.
To my dear, yi min addu'a as usual.
So bari in sabunta maka addu'a. Allah ya kai ka lafiya ya dawo min da kai lafiya. Allah ya tsare ka da tsotsayi da asara.
Me kike so in tawo miki da shi?
Ba na buƙatar komai, amma ina son ka dawo min cikin gidan nan cikin farin ciki da walwala da annashuwa.
Na gaya miki ban cika son ko da ƙuda ya ganki ba, don haka kuma ci.
Ina nan kamar yadda na saba har sai ka tafi zan shiga.
Shikenan.
Allah ya tsare min ka.
Wallahi Salma, kin yi sa'an miji. Kullum ina addu'a ina roki Allah ya bani irin miji naki. Kin yi dace.
Ke dai ƙawata bari, shi yasa nake maganganun wasu mutanen tawaye suke cewa wai namiji ba dan goyo ba ne. Ai ni nan ni na san cewa namiji dan goyo ne saboda nawar zani biyar na goya shi.
Da gaske wallahi ƙawata, to kin ga dai ko kin ga lokaci ya wuce, bari in tashi in tafi gida.
Ke kin ma isa daga zuwa sai ki zaki tafi, ai baki isa ba wallahi.
Watin kina daina je da dawo wanda nike daga gidanmu zuwa gidanki kenan.
Haba ƙawata, wanda za a bawa ya zai ce wa ya gutsiri nan. Kina ƙoƙari yanzu, amma dan Allah ki haƙuri ki ƙara mun lokacin mai fira.
To zan ƙara miki awa 2 sai ki je ki dafa min wancan shinkafar naki mai daɗi ɗin
To shikenan ƙawata, kar ki damu.
Ba wa ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Allah na. Na nake jin yunwa wallahi.
A'a Lado.
Na duwa, na duwa, ɗin miya na ɗema, na duwa, ɗin miya na ɗema.
Ya aiki?
Lafiya lau na ɗema. Na ɗema.
To ƙawan nawa fa?
Tana kina lafiya lau, amma dama ina son in yi magana da ke ban da dai ba. Ina wallahi.
To shikenan, ina ji.
Dan kina Kina daina dai ma ina ɗan ki bani dama saboda in nuna miki iya mutunta ta da iya soyayya ta, yadda na iya soyayya, saboda ni in babu tema da ɗan zan iya yin rayuwa yanzu.
Ya aka yi?
Wallahi na taimba. Kin tabbata ko mata kinan nan kin fi ta jan. Da ba wata mace da ta fi ki tau a yanzu ba ne dai ba. Wallahi ina son ki. Taima. Sun fiya na taima. Ba ki ce komai ba.
To yanzu me kake so in ce maka?
So nake in dai kina tona, kina tona, kina tona na taima. Na taima ki ce kina tona. Na taima ki ce kina tona. Dan Allah, dan annabi ina roƙon alfarmanki. Na taima ki ce kina tona. Ina roƙon alfarmanki dan Allah, dan annabi ki ce kina tona. Na taima ki ce kina tona. Dan Allah, dan annabi na taima ki ce kina tona. Na taima, na taima dan Allah, dan annabi ki ce kina tona. Na taima. Na taima. Dan Allah na taima ki tona na taima. Na taima ina son ki na taima. Dan Allah ki tona na taima. Kin ji? Na daɗe ina son ki.
To Lado, tunda dai ga Nusaiba. Sai a yi ta yau ta a yi ta ta ƙare yau tunda dai ga ka ga Nusaiba. Ko me ki gani Nusaiba?
Malam Lado ke. So na kake haka?
Wallahi da tai ba na daɗe ina da kwan soyayya ki, amma dai kawai na riga na tantama dai wa yaro ne da ne.
Haba dan Allah Lado, har ka bani kunya, har ka bani haushi wallahi. Ya zaka ce mace ta fi ƙarfin ka ne?
Ke ma kina taya ɓera bari. Wani irin abu kenan? Ban ma da abin cewa ni na tafi sai gobe.
Na dai ma a sauka lafiya.
Ka dai san me ya na ga ka tsorata dai haka, ka dai san cewa dai rago baya kama zaki.
Allah Hadiya kwantini take mini.
Allah ya shirye ka wallahi.
Hadiya tana nufin me take nufi na go baya kama daki? To Hadiya tana nufin ta yana da madalimi kenan? To wallahi daga yau ta yana da madalimi ne ma. Allah wallahi.
A'a. Tun ɗazu da kika ce kina hanya sai yanzu kika zo?
To tsitsiye ni ne zaki koya.
A'a, mai da wukar daga magana kuma? Barin tashin kawo miki abin sha.
To ni yanzu in kika kawo min ke zaki zuba da kanki. Dan yanzu wallahi bana jin yin kome.
Gaskiya na kawo sai ki zuba wa kanki, mai hannayen naki suke ba za ki iya zuba wa kanki abin da za ki sha ba.
Nusaiba tana Lafiya.
Na wuni. Ya yau?
Lafiya, ina gajiya.
Sannu sannu.
Nusaiba ta Lado.
Haɗin gambiza dai.
A'a, gambiza kuma.
Ke kuma me yasa kika kwashe komai kika faɗa min haka? Ya haka haka muka yi da ke?
Ni fa ba gaya mai ne ba saboda ni fa na faɗa mai ne saboda ya rarrashe ki ko za ki amince da ƙudurin Lado.
To yanzu ni ba wannan ba Nusaiba, ni abin da yasa nake so wannan abu ya tabbata. Ai ba wani abu ne ko dan ya dinga dan baki dariya yana sa kira, ai zaki so ai ko?
Ai to in dariya nike so in ji ba sai in siya comedy film in zo na ta in kalla in ta shan dariya. To wallahi ni gaskiya bari ma in faɗa muku, zan daina zuwa nan gidan saboda Lado. Shigowa na yanzu yana ta dariya kamar zai haɗe ni, yana ta faɗa wani abubuwa ban ma gane me yake faɗa ba, kaman kai dai ka rubuta mai yana ta faɗa. Gaskiya ni ba na so.
Ba za a yi haka ba, ki yi haƙuri. Kina ji na? A kan Lado dai ba za ki daina zuwa gidan nan ba. A ke kuma ki rage gaya mata maganar Lado, ni na san soyayya ce madara haka ko na san soyayya ce madarar soyayya ta janyo haka ko ba haka ba ne. Yanzu ni bari in je kuma bari in ja miki kunne. Kin garanta ya ɓaci, ki tsaya ki kula da ita sai na dawo.
To Allah ya ba da sa'a.
Amin.
To ke ma an ba rami mai ya kawo rami daga an cira da ki dinga masifa. Ai ke ma in ba rami ya kawo rami abin cikin zuciyarki.
Kai ki ƙara. Wallahi ba na so. Ba na so.
Munafuka.
Wallahi.
Barin tashin ka miki abu.
Kyawun ki yayi daban da na mata, haske kamar nazara. Gashin ki ya zubo har baya, samun ki ba asara. Farar mace diya kyakkyawa, auren ki nai dabara. Ko za a karni soyayyar ki.
Ba cewa ne ka buɗe min ƙofa ka tsaya wajen kana wani murmushi, wai kawai irin mutum ne wai dai.
Haba na je ba, dan Allah dan annabi na je ba. Haba na ɗaya ba. Ni ba nake tuntun ɗaya ba. Ki bani ko da minti ɗaya ne in gaya miki irin soyayyar da nake miki na ɗaya ba.
Ni kam kana ban mamaki. Sai ka ta tursasa zuciyanka ya dinga yin abin da shi ma zuciyanka ya san cewa ƙarfin hali ne.
Ni ma na sani na ɗaya ba, amma duk duniya ba yake tanki kamar ni na ɗaya ba. Saboda Allah ki bani lokaci ki gani in buɗe miki kokon zuciya ta na ɗaya ba, in nuna miki irin mugun tan da nake miki mun na ɗaya ba, dan Allah dan annabi.
Lado kenan, gani kashe nan da sai ba.
Ina yin ta hajiya, na san kina yi na muna mugunta na hajiya.
Na bar ku barin shi kici ina aiki.
Ina yi na wallahi tallahi hajiya.
A dan Allah dan annabi ka bar wasa abokina. Alhamdulillah, to ka sanya za a yi? Zan kira hajiya a waya, zan roƙe su cewar idan ka zo za ka ɗan tsaya a nan Kano, tunda a nan za ku sauka ba, ka ɗan mun kwana kaɗan ka ga matata ka ga gidana, in ya so sai ka wuce gida. Dan Allah ba na son ka ce komai. Yes, abokina. A na gode sosai, na gode. A tun da a Kano za ku sauka babu matsala, sai in zo in ɗauke ka. Zan zo airport in jira ka.
A'a, lafiya na kana ta murna haka, me ya faru?
Ai dole in yi murna. Kin san me yake faruwa? Abokina, aminina, wanda muka yi wasan ƙasa tare, ina son shi yana sona. Kawai bawan Allah nan sai yake ce min zai dawo daga Ingila. Ya je ƙasar waje ya ɗebe shekaru a can. Ya yi digiri ɗin shi a can, ya yi masters. To kin san iyayensa da a Kano suke, sai suka koma Kaduna. To yanzu jirgin Kano zai hau, zai sauka a Kano. Daga Kano kuma shi ne na ce mai ya yi haƙuri zan kira iyayensa su ɗan bar mu mu ɗan yi kwana biyu da shi a nan, ya ga kyakkyawan matata, ya ga gidana, ya ga aikina, in ya so sai kuma ya je Kaduna.
Gaskiya haka ni ma zan so ya zo in gani saboda ka daɗe kana bani labarin shi kuma har yanzu ban san shi.
A kin san wannan abokin nawa kuwa ai yana so na fiye da yadda ni nake son shi.
Ni kuma ina son ka fiye da yadda shi yake son ka.
Wato ai ke you are special ai. Yanzu abin da ya kamata ba, je ki ɗauko min ruwa, ni kuma bari ma in kira su hajiyar nashi.
To, bari in tashi. Bismillah.
Hello? Kada kun sauka. To alhamdulillah, ga ni nan zuwa, ga ni nan zuwa. A'a, dan Allah dan Annabi ka hau wani shaka, jira ni. To to to. Yawwa.
Lafiya na ke ta wannan murna haka?
Ai dole in yi zumuɗi in ta murna in ce miki wata magana. Wallahi da zan tsaya in miki dalla dalla in faɗa miki abubuwan da suke tsakanina da wannan da irin shaƙuwanmu da amintakanmu. Wallahi tallahi da sai na ɗau lokaci ban gama gaya miki ba. Kin ga yanzu kake da ne ina na ji ya fara cewa bari ya hau shata. Yi sauri ki ɗauko min wurata, ki tabbatar kin zuba komai, ina abincin nan mai daɗi. Yi sauri shi za ki kawo. Yawwa, matar arziki, sai na dawo. Yawwa, shigo mana, shigo abinka. Yawwa. Bismillah, ga waje. Salma! Sweetheart! Madam at the top! Yawwa, zo mana.
San da zuwa.
Yawa sannu.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Lafiya.
Lafiya kalau wallahi.
Na bari shiga da kayan daga cikin lafiya. Sannu.
Gaskiya Nasir, ka yi sa'an mata. Saboda yadda na ga matan nan taka, ka san ina can lokacin da kake gaya min a waya halinta, sai ina ganin kaman kari ta kake, amma yanzu da na zo na fahimci gaskiya matan nan masha Allah babu problem, za ku zauna lafiya da ita.
Gaskiya ne, amma ta ya aka kai yadda da haka?
Ka san wani mutum kana ganin shi kaga appearance ɗinsa, to za ka fahimci waye shi.
Haka ne, amma dai ba a yaban ɗan kuturu sai ya shekara da yatsa ai.
A ina, ai wannan na san ba za ta baka matsala ba.
Yau dama na gama shirya komai da komai na abinci, ku tashi mu je can kan dining table mu ci abinci.
Kin ji abin da yake faɗa?
Me ya faru?
Wai cewa yake wai ke kina da hankali, kina da nutsuwa, za ki ji tausayi na. Kin ga kin samu yabo fa kenan.
Ai bai kamata a ce ya fara yabo na tun yanzu ba, kamata ya a ce ya bar ko da kwana 2 a gidan kafin na ya gama gane halina sai ya yabe ni in yana so.
A'a, kin ga ai dole ne in yabe ki. Na zo gidan nan kin karɓe ni hannu biyu. Ai dole ne in yaba halinki, mu je.
To shikenan, na gode, ku tashi mu je mu ci abinci.
Mu je, ta riga ta gama abinci ta zan bismillah. Yawwa. Bismillah, bismillah.
Gaskiya Nasir, wato shi kayi aure na uku kuma kana da gurin aikin da kake zuwa ka dawo. In mutum ya samu wannan, gaskiya dole a yi mishi murna.
Banda abinka, ai wannan biyayya ce ga iyaye. Duk mutumin da ya bi maganar iyayensa ya ɗauki shawarorinsu, ni na yi imani har ga Allah zai ci nasara. To yanzu mutum ma bai bi maganar iyayensa ba, nan da nan sai ka ji an yi wuf, mutuwa ta wuce da mutum, shikenan.
Ni matsala ta da kai, ana zancen rayuwa sai ka ɗauko mutuwa. Me yake kawo maganar mutuwa yanzu ko?
Wannan halin naka yana nan. Daga an yi maganar mutuwa sai fuskarka ta juya, bare ka yi leƙe-leƙe, ka je Turai ka leƙo jajayen fata. Kaga yar halak, wai kira na ma take a waya, bari. Hello madam, ya aka yi?
Ba za ka zo ga kulliyan ba ne?
To, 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 ya haƙuri, bari in zo in ji.
Ina jiran ka.
Kaga kira na take, ka san wannan language mu ne na masu iyali. Saboda haka bari in je in same ta.
Gori za ka min kenan. To tashi ka je. Allah ya sa mu a danshin.
Amin yo. To kaga irin yadda rayuwa take, sai ka ga babu wahala. Wai kai kana sabgar gabanka, amma mutane ga lissafinsu da kai a ciki.
To haka rayuwar take, sai dai mu ci gaba da haƙuri kawai.
Gaskiya ne.
Wata ran sai labari ai.
Gaskiya ne.
Ni fa na gaji da zurna, har yanzu ba ku tashi kun karya ba.
Sai 12. Ko?
To wannan wani sabon tsari ne kuma, kai da ka saba karyawa da wuri amma yau ka ce sai 12.
Sabon tsari ne. Kin ga wannan bawan Allah, ɗan uwana ne, amini na ne, jinin jikina ne. Tare muka taso da shi, babu wani abu da zai nema ban mai ba. Kuma tun muna yara 12 muka saba karya, don haka yanzu ma 12 za a ɗaura, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne. Ki haƙuri uwar gida. Na lura zuwa na gidan nan ya ɗan caccanja muku tsarin zaman gidan nan. Amma idan kika yi haƙuri zuwa 12 ga wata ma ni zan koma, sai a koma normal yadda kuke da.
Ba matsala, kar ka damu, amma ka san dole ne in kula. Kar ka damu. Allah ya kai mu 12.
Amin amin. Ka san wani abu? Ka tashi ka koma gurin matan nan don na kamar ranta ya ɓaci ba.
Kar ka damu, ba wai ɓata rai ba, ka san tana da yawan zolaya. To zolaya ne, ka fahimta ai.
Haka ne, kuma ka san wani abu Nasir, ka yi sa'a da Allah ya baka mata irin wannan. Idan ka lura ita halayen jama'a da zamantakewar jama'a ta karanta, to dole ka samu zaman lafiya da ita.
Gaskiya ne, kuma kai ma ina roƙon Allah ya baka irinta. Yanzu ga kamar ranta ya ɓaci, ka fahimta, amma wallahi nake gaya maka da ka je so take ta jin me zai fito daga bakinka.
To amin.
Yawa, muna magana ko?
Usman, gaskiya kai abokinka faɗa saboda ya mun laifi.
Laifi ni?
To kai laifin me miki toke?
Kaga in ya fita ya je ofis ya dawo, aikin da yake yi a ofis shi zai dawo ya mun cikin gida. Kwata-kwata ni baya da lokaci na sai dai lokacin aiki.
Gaskiya baka kyauta ba. Bai kamata a ce ka rungumo aikin da yake ofis ka dawo gida ka dinga yi ba gaskiya. Ita ma tana da haƙƙi a kanka. Idan ka dawo gida ya kamata ka ba ta haƙƙinta kawai.
To, ya mai girma mai shari'a, ni ma na shigo da ƙarata wannan kotu taka mai adalci mai albarka.
Ina jin ka.
Kana ji ya mai girma mai shari'a, wannan baiwa Allah ce, wannan baiwa Allah ce.
Kai dan Allah ka
A'a, ai ke kika kawai ai a faɗa ko ranan nan ne dai, ranan nan ne dai. In faɗa? Kawai kana ji ya mai girma mai shari'a, Kawai baiwa Allah nan ta ce min za ta fita anguwa. Ni kuma wai gwaninta, ka san ban siya mata mota ba. Kawai sai na ɗauki kin mota ta na bata, tunda na sa an koya mata, na ce ta je. Kawai sai ta ƙi ta fita da motar, sai ta hau a daidaita sahu. In ƙarasa. To babban abin da ya ƙona min rai, ci min rai a duniyar nan shine maimakon ma a ci a daidaita sahun ta hau shata, sai ta hau ta biya naira ko 50 ne ko 30, ta zauna a kusa da wani ƙato.
To ai in ka duba wannan, wani abu take maka na taimako. Ba ta so ta bata maka man mota ne, saboda kar ka zo fita a ce ba mai a mota.
Ya mai girma mai shari'a, wannan kotu taka akwai adalci kuwa?
Kin ga idan ya ƙara miki laifi ni ki sanar da ni.
Shikenan, zan gaya maka, na gode.
To, yanzu dai dariya ma ke mu?
Sannu da zuwa ni ɗaya ba, sannu da zuwa ni ɗaya ba.
Wallahi da ma ka daina wannan dariyar naka, muni yake sa ka.
Allah sani ni na tabbatar da cewa ɓata rai baya cikin tiga-tigan soyayya. Na tabbatar da yadda aka yi wata rana na dai ba sai kin ga dariyan nan tawa kin yaba wallahi. Allah sarki, wa ya ce gajeriyar mata ba ta da kyawu? Ni ga ta wata dawa ce. Wa adani mana ban duniya, Allah ya kiyaye ki biyar ƴan mata. Wa ya ce gajeriyar mata ba ta da kyawu? Ni tawa gajeriyar ta fi dinaniya kyawu. Wallahi sai ke ni taimakin gama lafiya na taima ta kunci ɗaya ɗaya, Allah ya kiyaye min ce ta wannan taima.
To kaga ban ma zo da jakana ba, da sai in baka canji don neman don roƙon kuɗin da kai.
Allah sarki, ni na sani idan ka ji an ce mana ai ma kyauta, to wallahi abin da kai yayi daidai din biya ta wata rana sai an baka kyautar din biya ta.
Ni ce gimbiyan naka?
Na taimaka.
To wallahi mahauniyarka ta yayi ramana. Ina ganin mutuncin wa'annan gidan masu gidan nan, in baka ba da na zazzage ka.
Wallahi Allah ne dai mata na tona koyewa kawai take yi da dai ba. Da dai ba sai kin dawo.
Wa alaikum assalam.
Na wuni.
Lafiya.
Matan gidan fa.
Ki shigo gidan mutane kina tambayar matan gida lafiya da kai naki?
Au, to ya haƙuri. To na ga ko ruwa ma baka ɗan je ka ɗebo min ba ne.
Ruwa? Ke kika haifan da zan ɗebo ruwa in baki? Ko matar gidan ba ta cewa ɗebo mata ruwa? Wace ce ke ne?
To bari in faɗa maka, kaga matan gidan nan ƙawata ce, mun girma mun tashi tare.
Tab. Yayi. Sai ki jira ta ta dawo ta ɗebo miki ruwan. Wannan ma da kwashe-kwashe. Ina ka taɓa ganin dubu ga fitowa daidai. Ke miƙe mana, ko a miƙe kike ne?
Wane ne? Wane ne? Ah! Ɗaya ba? Ɗaya ne. Da ɗaya manyan mata lafiya ka da zuwa da ɗaya ba. Sannu da zuwa da ɗaya ba. Da ɗaya ba. Da zuwa ya gida. Rayuwa da masoyi a duniya babban na tana ne.
Na wuni.
Lafiya.
A fita za ka yi?
Eh, kamar yadda kika gani ba.
Ai to dama wajen ka na zo.
To guri na kika zo, ai in kika duba fita zan yi.
Wato fitan naka ya fi zuwa na muhimmanci.
Ƙwarai da gaske, gashi kin ba kanki ansa.
Amma dan Allah ina so ne kawai in magana.
Ke da Allah dakata da Allah, sai na dawo kawai.
Annabi, dawo lafiya.
Kai wani irin shashasha ne?
Ni na ka gama mun ne na annabi. Ka gama mun ne ni. Da aka rayuwar duniya aka Allah yake yi. Ni da yake na ɗaya mata gani talaka ne ba ni da komai ta ce wulaƙanta na, to ga nan ta mata je an wulaƙanta ta. Allah ka mun ne ni. Direba. Rabbana Allah ka ji kan malam da fa'i.
Ala sunan ladaye mai matauji a tamfaninsa. Waye?
Ni ce.
To. Sannu da duba ne ɗaya, sannu da duba ne ɗaya. Da ɗaya ba, yau kuma ta ya aka yi mini? Da ɗaya ba.
Lafiya ƙalau.
Karatu kake yi?
Kamar yadda kika gani ba karatu.
To dama na ga masu sayar da apple a hanya sai na siyan maka.
To kuma aka ce miki ni ina so?
Na ji wai kana son cin apple.
To na ji na gode, fara ɗauka ki ci tukunna.
A kai na siyan mawa, ta ya zan ci abin da na siyan maka?
To ajiye ana.
To kaɗan ci mana in gani.
Kar ki damu, ki shiga ciki. Na karɓa ne ma saboda ba a mai da hannun kyauta baya.
To shikenan.
Amma ni yan nan munafuka ce, haba wallahi ta yi kalan mutanen ƙauye. Ƙur'ani ke wannan yarinya a kai ta ƙauye, ni ma tsautsayi ne, ni ma ban san me a cikin duniyar nan da wata ke dan na dai ba wallahi. Na yi ta yi munafunci a gidan nan. Wannan baƙon ma ba za ki bari.
Lado? Lado? Zo ga lemu.
Haba. Wannan irin shashasha ne. Waye ne da Allah? Haba. Zo ki ta buga gida kamar kun samu wani wannan.
Ladon fa?
Na aike shi su kati lafiya ke dai ba an buɗe miki kin shigo ba, me na tambaya kuma?
Ina ta kwankwasawa tintini ne ai shi yasa.
Sai da Allah shige mu je ki an buɗe miki kin shigo kina wani kwankwasa. Mu je.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
To ina ita Salma ɗin?
Tana ciki tana ɗan watsa ruwa.
Watsa ruwa?
Eh, akwai laifi ne don tana watsa ruwa?
To, ni zan tafi, in ta fito ka ce mata na zo don Allah.
Ni ne zan ki zauna ki jira ta.
Wallahi ina wani uzuri ne ya kamata in tafi.
Kin ga ki zauna ki jira ta, ai ba ɗanki ba ne ne, sai ki gaya mata daga bakin ki zuwa kunnanta. Ka dawo kenan.
Ya na kana mata guga kuma?
To aiki ya mata yawa, dole ne in karɓi kayan ta in goge. Amma gaskiya kai baka da imani ma wallahi. Matarka a ce ka dinga barinta tana guga da kanta. Ni fa lokacin da nake ƙasar waje fa duk ƴan matan da na yi wanki da guga ni nake musu. Ai mata ba a barin su sha wahala. Haba Malam Nasiru.
To banda abinka nan ai ba ƙasar waje ba ne, kuma a gidan nan akwai washin mashin, kuma bayan washin mashin ma tana da mai guga ai tana da kuma mai aiki yare da take zuwa tana taya ta aiki kullum da safe.
To amma dai ai ba wai haramun ba ne ko?
Ina zuwa.
A batta a ce tana aiki ai ba zai yi ba.
Yau Usman ka kanwata nake baka labari Zainab yau ta zo.
Zainab ya aka yi ban santa ba to baki taba zuwa gidan nan ba.
Wallahi na je karatu ne shi yasa.
Allah. Allah ya kyauta.
Ni gaskiya Usman wannan tabi'ar da ka ɗauko ka ce ba za ka ci abinci ba sai Nasir ya da gaskiya ba zan iya ba.
Kin ga Salma mijin nan naki Nasir fa tun muna ƙanana muke tare da shi.
Kaya ma iri ɗaya ake ɗinka mana, dan yanzu mun girma kuma sai mu canja. Ni sai ya dawo zan ci abinci.
Tashi mu je mu ci abinci, Zainab. In ba za mu iya ba.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda? Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba magarin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gaban duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da kanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba.
Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shaidani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan ɗan fashin ya saci ɗanka, in Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Idan ya mutu wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.